Da haka da haka an tafi. Babu tarbiyya, babu girmamawa, babu komai sabida faɗa. Kuma ainihi in namiji ya zo yana yi, tun mace ba ta amsa sai ya kai ta maƙurar da sai ta mayar masa. Kaga matsala ta samu. To haka za a yi ta tasowa kullum a cikin rigima, gida babu zaman lafiya.
To amma shi kanshi irin waɗannan faɗace-faɗacen, me kike ganin yana haifar da shi?
Matsalar da yake kawo shi, mafi akasari wasu matan su suke jawowa mazajen su suke faɗa. Mutum ya dawo gida, yana dawowa ya tarar da kwanuka an zuzzuba su a waje, an wannan ba a wanke ba, nan ga kayan wanki, can ga waye, mace da ɗaurin ƙirji ba ta yi wanka ba, ba ta yi komai ba. Yana shigowa in ya ganta haka, me zai fara? Sai masifa. Ya ringa karo da kwanuka, yana jifa da su, yana bal da su. Kaga ku ai wannan matsalar mace ita ke fara jawowa. Dan duk namijin da zai dawo gida ya tarar mace ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta gyara gidanta, ta yi abinci mai kyau, wallahi tallahi ba yanda za a yi ya shigo ya nemi mata faɗa. Duk masifarsa, ko shi ne uban masifafu, ba zai yi ba wallahi. Mata su suke fara jawo wannan matsala.
To sai yaran da ake irin waɗannan abubuwa a gabansu, me ya kamata su yi?
Duk inda yaro ya ga irin wannan a gidansu, dole shi zai koya. Ya tara an tashi ana masifa da sassafe. Safiya ta yi baki tashi kin ba wa miji abin karyawa ba, kina baccin tsiya. Ya tashi haye wata kilma, in shi mai ƙoƙari ne, haye wa yara wanka, ya dan dafa musu ruwan shayi sun sha. To ya mutum ba zai yi masifa ba? Ai masifa ko ta zama dole.
Irin wannan abin ya taɓa faruwa da wasu kin gani?
Sosai da dama ma kuwa. Akwai mutane da yawa da zaki gani haka. Miji yana da ƙoƙari ya kawo abincin da za a ci, ya sai komai da kika sani, amma in aka zo ba za a yi masa abin da ya dace ba. Shi kuma wani mijin ƙiri-ƙiri matar tana kyautata masa, ba ma shi da kuɗi, za ta fita ta yi abinci, ta yi abin da zai ci, amma in ya zo babu abin da zai saka mata da shi sai zagi. Saboda dama shi wannan ɗan iska ne, ya saba yawo can, sai ya ga matar tasa ba kyautata masa take yi ba.
To wane shawara zaki ba wa ma'auratan da suka tsinci kansu a irin wannan yanayin?
Shawara ɗaya ce, haƙuri dai shi yake yin komai. Idan ka ga matarka kayi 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 ta gyara, ta ƙi ta gyara, abu ɗaya ne za ka yi mata, sai ka yi mata kishiya. Amaryar gyarar.
Baba, ba daidai ba ne kai wannan abu, saboda ban san halakar da zai iya shiga ba. Amma shi daman yaro an cutar da shi ne idan ake wannan abu, amma ɗaukar mataki kuma ba daidai ba ne a gurinsa. Amma shi yaro wannan abun aka yi ba kyauta mai ba, an cutar da shi.
To kai a karan kanka, wani abu kwatankwacin irin wannan ya taɓa faruwa da kai?
Gaskiya ba zan iya ba. Me dalilin da yasa ba zan iya ba? Ina da wani tsari a rayuwa, ba wai ‘ya'yana ba. Ko mutum ne reasonable, mutum mai hankali, zan yi magana da shi, nakan ja shi gefe in je ni. Na fi yin faɗa in zan yi ma hayaniya ko wani abu a gurin abokai ko wanda ka isa da su haka ko wani abu. Amma in aka ce ana magana iyali, ka gane, iyali wannan rayuwarka kenan. Saboda gidanka shine rayuwarka, iyalinka shine rayuwarka. Don haka ba zan taɓa yin faɗa in zagi matata a gaban yayana ko in dake ta a gaban yayana ko in gaya mata magana mara daɗi a gaban yayana ba. Gaskiya ba tarbiyya ta bace ba, ba zan iya wannan abin ba totally. Ni ban ma ba ma da layi da wannan abin.
To wace shawara kake da shi ga iyayen da suke yin haka?
To wace shawara ma zan ba su? Tun mutumin da zai yi faɗa a gaban matarsa, a gaban ɗansa, dan ɗansa ya gani ya ci mutuncin matarsa, ko matar da za ta ci mutunci, ka gane, mijinta a gaban ɗanta, ai mahaukaciya ce, ai mahaukaci. To wace shawara za ka ba mahaukaci?